Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraronmu, ana fargabar ɗalibai guda biyu sun mutu a kifewar kwale-kwale a jihar Kano. Tirƙashi. Masu sauraronmu, ku gyara zama domin ku ji yadda wannan kwale-kwale ya kife da wasu ɗalibai na makarantar wato Audu Bako College of Agriculture da ke garin Ɗanbatta. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Ana can ana ci gaba da zaman alhini a Kano bayan da kifewar wani kwale-kwale ɗauke da wasu ɗalibai a madatsar ruwan ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ana fargaba cewa mutum biyu sun rasa rayukansu a hatsarin. Lamarin ya ritsa da su ne bayan da suka shiga kwale-kwalen don yin shawagi a cikin ruwan da ke kusa da makarantar. Ɗalibai uku ne a cikin jirgin ruwan sai kuma direba, amma ɗalibi ɗaya ya kuɓuta tare da direban, yayin da biyu kuma suka ɓata. Masu aikin ceto mutum biyun da suka ɓata sun fito da gawar mutum guda, sai dai har yanzu ba a kai ga gano gawar mutum ɗayan ba. Madatsar ruwan da lamarin ya auku da ake kira da Thomas Dam na da tazarar kilomita 5 zuwa wato kwalejin ta koyon aikin noma da ke Ɗanbatta. Ana yawan samun haɗarin jiragen ruwa a Najeriya, al'amarin da ake alaƙantawa da yawan amfani da matattun jirage da kuma rashin bin tsari wajen amfani da jiragen ruwan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kare wato ya kare faruwar irin waɗannan al'amari a gaba. Muna kuma fata Allah madaukakin sarki ya ji kansu. Muna fata za a ci gaba da kiyayewa wajen shiga wato jirgin ruwa ba tare da tabbatar da lafiyarsa ba, domin dai kula da lafiya da kuma rayuka. Haka zalika za ku cewa gwamnatin Najeriya ta ce nan da kwanaki 3 za a daina layin mai a ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta ce nan da kwanaki 3 za a kawo ƙarshen tsada da kuma wuyar mai da ake fama da ita a faɗin ƙasar. Hakan ya biyo bayan ziyarar gani da ido da manyan jami'an ɓangaren man fetur na ƙasar suka kai wasu gidajen mai a babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja. Yayin ziyarar, jami'an sun tattauna da manajojin gidajen man da suka ziyarta domin tabbatar da suna da isasshen mai da za a ci gaba da sayarwa a nan gaba. Mrs. Maijidda Abdulkadir ita ce babbar jami'ar yankin Arewa maso tsakiyar Najeriya ta hukumar kula da harkokin sarrafa man fetur, tacewa da sufuri da Najeriya, wato man fetur da tacewa da sufuri a Najeriya, ta kuma yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani kan dalilin ziyarar tasu. To muna fata Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan dambarwa da ake ci gaba da fama da ita a Najeriya, musamman ta wannan ƙarancin man fetur da ake ci gaba da fama da ita da kuma tsadar rayuwa. Muna fata shugabannin Najeriya, musamman shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun yi aiki domin a kawo ƙarshen wannan tsadar man fetur da hauhawar farashi da ke ci gaba da addabar talakawa a Najeriya. Muna kuma fata waɗannan matasa waɗanda suka rasa rayukansu a dam ɗin Thomas, Allah madaukakin sarki ya ji kansu ya kuma sa aljanna firdausi makomarsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.